Babban attajirin nan ɗan Najeriya Alhaji Aliko Dangote ya ce jarin da kamfaninsa ya zuba a ɓangaren masana'antar sukari a Najeriya zai sanya ƙasar cikin jerin ƙasashen duniya na gaba-gaba wurin samar da sukari da samar da ayyukan yi ga jama'a, ya kuma rage shigo da sukari daga ƙasashen ƙetare. Dangote ya bayyana haka ne a Legas yayin bikin ranar kwastomomi da ma'aikata masu rarraba kayan kamfanin ga 'yan kasuwa, inda ya bayyana ƙudurin kamfaninsa na samar da tan miliyan 1.5 na sukari a kowace shekara har na tsawon shekaru 10. Rundunar sojin Yaman ta kashe Husawa 'yan tawaye su 20 a wani harin jirgin sama da ta kai musu a yankin Jauf da Sa'ada. Sojojin na Yaman sun kai Husawan wani farmaki ne na bazata a lokacin da suke kan hanyar su ta tafiya don yin ba ta kashi da sojojin gwamnati. A cikin waɗanda suka mutu a ɓangaren Husawan har da kwamandan rundunar. Kamfanin Volkswagen na ƙasar Jamus ya ƙulla yarjejeniya da ƙasar Habasha don buɗe wurin harhaɗa motocinsa a ƙasar. Shugaban kamfanin a yankin Afirka ta Kudu da Sahara, Thomas Schaefer, ya ce kamfanin ya shiga yarjejeniyar ne saboda kasancewar Habashan ɗaya daga cikin ƙasashen da tattalin arzikinsu ya fi saurin haɓaka a yankin, da kuma kasancewar ta ƙasa ta biyu a wurin yawan jama'a a nahiyar. Yarjejeniyar ta ƙunshi haɗin gwiwa da jami'o'in ƙasar wurin horar da ɗalibai akan sana'o'i da fasahar zamani. A baya-bayan nan dai kamfanin na Volkswagen ya ƙulla makamanciyar wannan yarjejeniya da Najeriya da ƙasar Ghana. Shugaban kamfanin jiragen ƙasar Najeriya na shiyar Legas Jerry Oche ya ce nan da farkon watan Fabrairu jiragen za su fara jigilar gwaji a tsakanin Legas da Ibadan. Mr. Oche ya ce duk da cewa ba gama karkare aikin shimfiɗa layin dogon ba, amma abin da ya rage bai taka kara ya karya ba. Ya ƙara da cewa fara jigilar tsakanin biranen biyu zai taimaka matuƙa wurin rage cunkoso a biranen, ya kuma taimaka wurin rage nauyi bisa hanyoyin motoci, baya ga gagarumar haɓakar tattalin arziki da zai kawo mazauna yankin. Shahararriyar ƙungiyar nan mai fafutukar kare haƙƙoƙin 'yan ƙabilar Yarbawa mai suna Afenifere ta bayyana goyon bayanta ga Shugaba Muhammadu Buhari tare da mataimakinsa Farfesa Yomi Osinbajo a matsayin wata hanya ta nuna gamsuwa da yadda suke gudanar da mulkinsu. Don haka ne ma ƙungiyar ta yi kira ga ilahirin 'yan ƙabilar Yoruba da su fito kwansu da ƙwarƙwatansu don kaɗawa Shugaba Buhari da dukkan 'yan takarar jam'iyyar APC ƙuri'unsu a zaɓuka da ke tafe. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Pa Ayorinde Fasomi ya ce ƙungiyar ta yanke wannan hukunci ne kula da cewa ayyukan da gwamnatin ta APC ke aiwatarwa da halayen shugabannin biyu su ne dai waɗanda jagoran siyasar Yarbawa wato marigayi Chief Obafemi Awolowo ya kira zuwa gare su. Shugaban hukumar hana fasakori a Najeriya, Kanal Hamid Ali mai ritaya, ya ce hukumar ta tara kuɗin haraji da suka kai naira tiriliyan 4.42 daga shekarar 2015 zuwa yanzu. Shugaban na kwastam ya yi wannan bayani ne a wurin bikin ranar kwastam ta duniya da ake yi duk shekara. Kanal Hamid Ali ya kuma bayyana cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu a aikin nasu, kasancewar yawan kayan da ake shigowa da su ƙasar ta barauniyar hanya sun ragu. A ƙarshe shugaban na kwastam ya nemi gwamnatin tarayya da ta rage yawan kuɗin haraji da take karɓa daga hannun masu shigowa da motoci ta kan iyakokin ƙasar. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya, Muhammad bin Salman, ya tattauna ta wayar tarho da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da yawa yariman kira na musamman. A yayin tattaunawar, babban sakataren ya miƙa godiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ga ƙoƙarin Saudiya na goyon bayan tattaunawa tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Yaman don kawo ƙarshen yaƙin. A nasa ɓangaren, Yarima Muhammad ya jaddada cewa Saudiya za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin an samu dawwammamen zaman lafiya a ƙasar Yaman. Daga ƙarshe, babban sakataren ya yaba wa Saudiya kan ɗaukar nauyin taron sulhunta tsakanin ƙasashen Habasha da maƙociyarta Eritrea da suka ɗau tsawon lokaci ba sa ga maciji da juna. Dakarun Najeriya sun sanar da samun nasarar kama 'yan bindiga 17 tare da 'yantar da wasu mutane da aka yi garkuwa da su su 89 a jihohin Katsina da Zamfara a cikin sati ɗaya kacal. Mai magana da yawun sojoji masu aiwatar da harin da aka sa wa suna Sharar Daji, Major Clement Abiade, ya ce sojoji sun lalata sansanonin 'yan bindigar da dama kuma sun kashe masu yawa daga cikinsu, baya ga kama tulun makamai da 'yan bindigar ke amfani da su wurin kai hari. Dangane da waɗanda aka kuɓutar kuwa, tuni aka sada su da iyalansu. Sai dai kuma a wani sabon labarin, wasu 'yan bindiga da suka mamaye ƙauyen Majema a ƙaramar hukumar Zurmi sun yi awon gaba da matan aure 13 bayan da suka riƙa shiga gidaje suna bincike.